Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha kai tsaye ta Ɗan Kullum Online TV, tashar da ke watsa shirye-shiryenta ta kafar sadarwa ta Facebook da kuma YouTube. Barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Mu Nemi na Kanmu. Shirin Mu Nemi na Kanmu shiri ne da ke zantawa da matasa masu sana'o'i daban-daban domin faɗakarwa da ilmantarwa, musamman ilmantar da matasa akan mahimmancin dogaro da kai da kuma sana'o'i. Kamar kullum, sunana Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau nake gabatar da shirin. A wannan makon shirin Mu Nemi na Kanmu yana yayo tattaki ne a wajen wani haziƙin matashi mawaƙi wanda aka fi sani da suna Sufiyan Shehu LBG. Wato za mu tattauna da shi domin jin ya wannan sana'a ta waƙa take, kuma menene fa'idarta da kuma kashe-kashenta. Masu kallon mu, sai ku biyo mu a cikin wannan shirin na Mu Nemi na Kanmu domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. Masu kallon mu, kamar yadda na muku alkawali ko na muku shimfiɗa a ɓangare na farko na wannan shirin na Mu Nemi na Kanmu. A yau muna tare da Sufiyanu Shehu LBG, wanda aka fi sani da suna LBG, wani matashi mai waƙa da ke nan zaune a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Haji Sufiyanu, barka da shigowa cikin shirin Mu Nemi na Kanmu.
Barka.
To, ya ƙoƙari?
Lafiya lau.
Ya sana'a?
Lafiya ƙalau, mun gode Allah.
Ana Tattaɓawa.
Sosai kuwa.
To, Allah ya taimaka.
Amin ya rabbi.
Sufiyan, zan so in san menene takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Sufi LBG, wanda ainihin sunana Sufiyanu Shehu, wanda mutane kowa da kowa ya fi sani da Sufi LBG. A taƙaice dai ni ɗan asalin garin Zamfara ne, ɗan asalin jihar Zamfara. An haife ni a garin Mafara, a ɗan Fako Talatan Mafara. To, na tashi a Sokoto, can na ɗan yi karatu da sauransu, can na yi wayo na girma.
A jihar Sokoto.
Eh, sosai. To, daga nan sai kuma na dawo, da na dawo nan gida Zamfara, sai na shiga sana'ar waƙa.
Shin Sufiyanu, yaushe ka fara waƙar? Shin dama ko da ka taso ƙarami, ka taso ne da son waƙa, ko kuwa abin yake, yaushe ka fara wannan sana'a?
Eh, to, ba wani daɗewa ne ba sosai. Kawai bai fi shekara 7 ba haka da fara waƙa na.
To, Sufiyanu, shekara 7, ai an daɗe.
Gaskiya haka ne.
Eh, shekara 7.
Eh.
To, me ya jawo ra'ayinka? Akwai sana'o'i da dama. Za ka ga wani matashi yana sana'a ɗinkin keke, wani provision, wani ga su nan dai da dama, amma kai ka zaɓi waƙa. Menene dalili?
Eh, to, ka san kowa da inda Allah ya aje abincinsa. A farko ni ma ba sana'ar waƙan ce na fara ba, da gyaran waya nake.
Oh, wannan waya handset kenan, Injiniya ne ya koma mawaƙi.
Ni injiniya ne na gyaran waya. Eh, sosai. Da gyaran waya nake, daga nan kuma sai ina da sha'awan fim sosai. To, sai na ga ya kamata a ce na fara yin. To, sannan kuma ni masoyin Nura M Inuwa ne, ina supporting ɗin shi sosai sosai. To, daga nan kuma sai na ga fim, idan mutum ya ce zai fim, ina ɗan nazari da kaina, idan mutum ya ce zai yi fim, zai yi kaza, zai yi kaza, zai wahala, kuma kamar za a walaƙanta shi. Ni ko mutum ne wanda bana son disgawa haka da sauransu, kuma bana son a rena ni in tambaya abu yana ne reni haka da sauransu. To, sai na daina zancen. Daga baya ina nan ina sauraron waƙoƙin Nura M Inuwa, ina sauraron waƙoƙin Nura M Inuwa. A taƙaice ni ma shi ya ja ra'ayina ga sauraron waƙoƙi ne ya ja ra'ayina ga ni ma in fara waƙa. Har na zo na ɗan fara waƙa a hankali a hankali, ina ɗan zuwa studio ina biyan kuɗi ina yi, ina ɗan zuwa ina biyan kuɗi ina yi. Daga nan sai na yi tafiya a can Sokoto kenan. Sai na yi tafiya na je Abuja. To, na kusa shekara ɗaya sai na kira wanda nake zuwa wurin waƙa wurinsa. Na ce zan dawo. Idan na dawo zan zo in yi waƙa. Ya ce a dama bana gari. Na ce eh, na yi tafiya na je Abuja. Ya ce to shikenan. Shi ma yanzu baya a Sokoto, yana Zamfara. Na ce a me ya faru? Ya ce ya buɗe studio a Zamfara. Na ce to dama kai a ina kake hala? Ya ce ai shi ɗan Zamfara ne. Na ce a to ai ni ma asali na ɗan Zamfara ne. Kawai dai tun ina yaro babana ya rasu sai aka maida ni Sokoto, can na tashi, can aka riƙe ni da sauransu. Na ce to ba damuwa, ba matsala, Zamfara wani wuri kake? Sai ya gaya mun. To kafin nan ban san Gusau ba, amma sai dai in bi in wuce, ban taɓa shigowa ba, ban ma taɓa sa ran zan shigo cikin Gusau in zauna ba, ban taɓa ba gaskiya.
Ka zauna
Sai na ce nan muka fara magana da shi, to ina son in koyi aikin waƙa, ina son in koyi aikin studio da sauransu, ya za a yi? A yana ce mun zan iya kuwa, akwai wahala, sai mutum ya daure ya yi.
Na ce, "Eh, zan iya insha Allah." Ya ce, "To, ba damuwa." Daga nan dai Allah ya sa na zo muka daidaita da komai, na je na gaya wa mahaifiyata, na zo muka zauna da shi kuma shi ma sai muka daidaita, sai na fara koyon aiki a wurinsa.
LBG, tun da ka fara kusan shekara 7 ya kawowa yanzu, ka daɗe kana wannan sana'a taka. Shin waƙoƙi nawa ka yi a rayuwarka?
To, gaskiya ba zan iya ƙirga ba, zan iya ƙayyadewa ba gaskiya.
Sun kai 1000 kenan ko ma 50, 50, 50.
Maybe za su kai 50 maybe haka.
To, cikin waƙoƙin akwai wata al'ada gare ku ku mawaƙa. Shin wa'inda waƙoƙi ka yi ka ba da ƙarfi kansu, shin waƙoƙin siyasa ko kuwa waƙoƙin soyayya ko kuma waƙoƙin fim?
To, waƙoƙin da na fi ba da ƙarfi a kansu gaskiya su ne irin na soyayya haka da faɗakarwa. Ma'ana dai gefen ɓangaren kamar fim haka da faɗakarwa da kuma soyayya, kowanne ina taɓawa. Na fi ba da ƙarfi a kansu.
Wace waƙa ce wadda ka rubuta ko ka rera wadda ka fi so duk a cikin waƙoƙin da kake yi? Wace waƙa ce?
Gaskiya ita ce Buga Mini Ganga.
Buga Mini Ganga. To, ni ma buga mini ganga. Me ta ƙunsa ne Buga Mini Ganga ya zan ta yi fice a cikin waƙoƙinka?
To, waƙar Buga Mini Ganga waƙa ce wacce lokacin da na yi ta ni kaina, lokacin da zan yi ta ban sa ran za ta zama haka nan ba. Saboda a can baya nake rubuta waƙa. Daga baya sai na zo na daina. Abubuwa dai ana yi suna ƙara ƙarawa kuma na ɗauki abun da muhimmanci, na ba shi muhimmanci sosai. Na ɗauki waƙa sana'a, na ba ta muhimmanci, to shi yasa abubuwan suna ɗan, ina ɗan ganin ci gaba sosai. To sai na daina rubuta waƙa. To kafin na yi Buga Mini Ganga har aka yi kiɗi aka yi komai, kawai dai ɗan wannan taken na farko dai na yi. To amma ban san ma ya zan yi ta ba ni ba. Sai har aka yi kiɗi har aka yi komai. To da na zo na fara waƙa ne na zauna, abubuwan shigowa kawai suke, ina ta faɗa abubuwan, Eh, shigowa kawai suke, ina faɗa.
Ideas ɗin.
Ina ta faɗa. To abubuwan da nake faɗa kuma a ciki, mutane da yawa suna yabo. Tun kafin mutane su ji, ni kaina ta yi min daɗi. Saboda a lokacin da na yi ta ban taɓa yin waƙa da ta kai ta ba. Sai kuma gashi na zo na yi, mutane suke ta yabonta kuma ni ma ina son ta.
Buga Mini Ganga.
Shi yasa har yanzu yawa ita ce ta zama bakan damiya a cikin waƙoƙina ni a guri na gaskiya har yanzu.
Kuma ita ta zama bakan damiya a cikin Akwai mawaƙa ire-iren ka manya waɗanda aka fi sani, kamar irin su M Sharif, M Inuwa, su Sadi Sidi Sharifai, irin kamar Nazifi Asnanic, Ali Jita da dai sauransu, ga sunan mawaƙa birjit. Shin wane ne role model ɗinka? Wato a idan an ce role model ana nufin da allon kwaikwayo. Wane ne allon kwaikwayonka? Wane ne waƙa shi tafi burge ka kuma tafi baka sha'awa kuma kake son ka kwaikwayi irin shi?
To, kamar yadda na yi ma bayani farko, Nura M Inuwa. Shi ne Gaskiya waƙoƙin shi sun fi burge ni dan su na taso ina saurari.
Nura M Inuwa.
Sannan na fi sha'awan sauraron waƙoƙin shi gaskiya. Har yanzu ma ina sauraron waƙoƙin shi.
Ya san kana saurari, ya alaƙa take da Nura M Inuwa?
Eh, to, Nura mai gidana ne. Mai gidana ne, kusan in ce a nan Zamfara dai, gaskiya mutane sosai da yawa za su, duk wanda ya tambaya, za a tambaya a ce wai a Zamfara, kamar kana wani jiha, a Zamfara wane ne yaron Nura M Inuwa wanda ke waƙa a Zamfara? To kusan za a ce ma Sufi LBG ne, kusan za a ce ma Sufi LBG ne.
Zai ce Sufiyan.
To shi yasa har Allah ya sa muka kawo wannan lokacin, kuma sanadiyya ce sai Allah ya sa kuma abubuwa suna ɗan ta ƙara abun nan, suna ƙara hawa.
Akwai wata waƙa da nake ji ka Sufi kamar da muryar ka ciki tare da Nura M Inuwa. Kun taɓa waƙa tare da shi ne ko ya abu yake? Ka fi san kafin irin manyan mawaƙan nan su kuɗan su kuyi waƙa tare da su abu ne mai wahala. Amma kamar kai ne ko ya abun yake?
Eh, ni ne muka yi waƙa da shi.
Me sunan waƙar?
Ɗan Kwali Ya Ja Hula.
Ƙwarai ko, na ji ta. Amma to ya aka yi abun ya kasance haka? Sa shaƙuwar kuwa ta kai da za ku yi waƙa tare da sauransu?
Eh, to, ka san ita shi soyayya da yake, idan kana son mutum tsakani da Allah kuma dan Allah kake son shi, to shi ma zai iya yiwuwa sai kaga Allah ya sa mai shi ma son ka.
Ƙwarai da
Ko kuma Allah ya sa mai amintakar ka cikin zuciyar shi, ya ji ya yarda da kai.
Ƙwarai da gaske.
To kawai ni abin da zan iya cewa kenan, da yawa mutane suna min wannan tambaya, ya aka yi Nura ya waƙa da ni? Sai dai in ce to ni ma dai wallahi ban sani ba, ni dai na san ina so ne tsakani da Allah kuma nake son shi har cikin zuciyata. Kuma ina zuwa wurin shi ina kai mai ziyara. To tun daga lokacin kuma ban taɓa neman abu waje ne ba gaskiya ban samu ba. In ce ina so a yi manka, sai dai in ban buɗe baki na faɗa ba. To kusan kuma idan abin da zai yi ne zai ce eh, za a duba za a yi. Idan kuma ba zai yiwu ba kuma zai ce min eh, kar na yi kaza, kar na yi kaza, yana bani shawarwari sosai.
Mm.
Kuma.
Kuma ina amfani da su duk shawarar, bana ma yin wani abu ba tare da ya sani ba. Nakan sanar da shi duk abin da zan yi.
Ya zama dai shi an ne role babban mai gida gare ka ne za a ce.
Tabbas gaskiya a gefen waƙa.
To, masha To, masha. Sufi LBG. Kamar a iya lokacin da ka fara wannan sana'a, garin Gusau an san ka, kuma za ka ji ana Sufi LBG, Sufi LBG. Shin tun da ka fara wannan sana'a ta waƙa, wani irin nasarori ka samu har ya kawo yanzu?
To, na samu nasarori gaskiya da dama, alhamdulillah. Tun daga shi yanzu wannan wurin ma nawa ne.
Wannan studio ɗin da na gani haka.
Da kuma ƙarƙashin wani nake, wanda na yi ma bayani tun farko, na kira shi ina so in koyi aiki wurin shi. Kuma ya zo ya karɓe ni hannu biyu biyu kawai, har ce mun yayi zan iya ko akwai wahala. Na ce eh, zan iya. Sunan shi Awwal na Ƙofa.
Awwal.
Shi ne mai gidana nan Zamfara, bana da wani wanda ya kai shi gaskiya ko wanda ya fi mun shi. Dan sanadiyan sa ne har ya sama na iya aikin, kuma mutane da yawa suka sani. Shi ma ya taka rawar, ya bani gudunmawa sosai sosai, bana da kamar sa duk Zamfara.
Wannan buɗe studio na cikin nasarorinka. Bayan sai ai da na shigo na ga kamar akwai award award ga nan, kyaututtuka dai ga su nan burjik a cikin studio ka. Ba su cikin nasarorin da ka samu?
Eh, suna ciki. Kaga da yawa na ce. Na samu nasarori da yawa.
To ai sai ka mun bayani ko masu kallon mu sani.
Kamar award award ga sunan kaga da na samu. Sannan kuma gashi wannan kuma wurin nawa ne, wannan studio nawa ne. Sannan kuma gashi tarin al'umma sosai sun ƙara ƙaruwa, kuma duk ta sanadiyan waƙa.
Yanzu an samu dai ci gaba.
An samu ci gaba sosai sosai.
To, masu kallon mu, kamar da za ku iya gani cewa idan yanzu za ku buɗe wayan ku online kai tsaye a cikin wannan tasha ta Ɗan Kullum mai watsa shirye-shiryenta a kafar sadarwa ta Facebook da YouTube, muna tare da Sufiyanu Shehu, wanda aka fi sani da Sufi LBG, a cikin shirin Mu Nemi na Kanmu. Masu kallon mu, za mu je hutu takaitaccen lokaci, albashi idan muka dawo shirin Mu Nemi na Kanmu zai dora. A dakace mu. To masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Kamar yadda na maku shimfiɗa a ɓangare kafin mu je hutu takaitaccen lokaci, muna tare da Sufiyanu Shehu LBG, wani matashin mawaƙi da ke zaune a garin Gusau. Aji Sufiyanu, kafin mu tayi hutun takaitaccen lokaci, a gurguje mun ji nasarar da ka samu. Akwai 'yan ƙalubale na rayuwa, ba ka fuskanci wasu ƙalubale ba?
To ka san ga kowane irin hulɗa, kasuwanci ko ma dai menene, dole ne akwai ƙalubale a ciki. Kuma wanda wannan ƙalubalen da mutum zai fuskanta kuma shine nasarar shi. To na fuskanci ƙalubale ne haka wanda ba dole ne duk wani mutum wanda ya zamana ya zama mai hustling ne, mai nema, To dole sai ya fuskance su.
dole sai ya fuskanci. Masha Allah.
To irin su ne kawai gaskiya.
Ka faɗa muna bakan damiyarka. Me kace? Abu Buga mini ganga.
Buga mini ganga. Eh.
Shin LBG, ko za ka iya ɗan rera mana ɗaya daga cikin wannan bakan damiya taka? Ɗan baitota. To bismillah.
Buga mini ganga na yi shirin waƙa, wataƙila rabona nan ne zai koka. Duniyar ga tana ban mamaki gaskiya, yanayin yadda na ga waɗansu suna rayuwa. Ko da yaushe suna bibiyar sawun musarai, suna nuna muna mu ɗai ne da suwa. Daga sun bar gun musu ɗau sirrin musu je, su sanar darajar musu ke so ta raguwa. To ku faɗa musu jirgi ya fi gaban mota, tunda mun riƙe Allah mun wuce tozarta.
A to ni na yi shiru kamar ba a ci gaba da wannan waƙa. Gaskiya ba wannan waƙa ta yi daɗi kuma ta ce da kafiya da ake so. Kuma ma sai na ga kamar M Inuwa ɗin ne shi kan shi kare na waƙa. Saboda sabo da shi da sauransu da kai.
Eh, gaskiya.
Lalle wannan bakan damiya ta yi daɗi sosai gaskiya. Akwai wata waƙa da kuka yi da shi M Inuwa ɗin wanda aka yi ta ganin ku kuma ta yi daɗi, ta yi fice. Ko za ka iya rera mana ita?
Eh, ita ce wannan wadda na gaya ma, Ɗan Kwali Ya Ja Hula.
Ɗan Kwali Ya Ja Hula.
Eh, kaman a yanayin anshin waƙan shi ne, mun gani ko yau ga ɗan kwali ya ja hula, banda soyayya me zai sa maza kokawa? Shi ne.
Ga ɗan kwali ya ja hula. Ashe na iya amshi. To wa siya da wani. Shin menene ma'anar LBG?
Eh, ma'anar LBG shine Labaga.
Labaga.
Eh, Labaga.
Labaga.
Eh.
Ya aka da Labaga?
Labaga suna ne wanda Ina kurciya da ina ɗan yaro aka samu shi.
Nickname ne?
Aka saka wani.
Eh, gaskiya.
Ok, to masha Allah. To duk da ga lokaci yana ta hararen mu a cikin shirin namu mu nemi na kanmu. Sufiyanu LBG, zan so in ji in yanzu alal misali za mu ce za ka iya rera waƙa yanzu, ko a ce ka rera waƙa. Za ka iya?
Eh, to zan ɗan iya.
To yanzu bari alal misali bari mu ce to ka rera ma Ɗan Kullum TV Online waƙa yanzu. Za ka ɗan iya, za mu ji?
Eh, zan ɗan iya, zan ɗan iya try.
To bismillah Mana.
Ɗan Kullum TV tasha ce mai ilmantarwa ga san al'umma sannan
Sannan ga su da karramawa da ni ma na ɗan ɗana.
Ɗan Kullum TV, Sufi LBG. Ɗan Kullum TV, Sufi LBG ke gaishe ku.
Kwarai, to masha Allah.
Eh, Tabbas.
A wannan waƙa ta ya kamata a wannan waƙa a fitar ma Ɗan Kullum TV da ita domin wata rana shi ma ya zama tana cikin waƙoƙi ne wanda za mu rinka sakawa.
Eh, insha Allah.
Da Sufi LBG, mun gode. Sufi, da ƙarshe menene burinka a rayuwa? Dukkan ɗan adam yana da buri. Ina nan da shekaru kaɗan me kake so ka cimma, wani irin buri kake so ka cimma a rayuwa?
To, buri kamar yadda ka faɗa, kowanne mutum yana da buri a rayuwa. Ni a yanzu still burina shine na ga na ƙara fice, na zama tauraro sosai wanda duniya ko ina zai san za a sani kamar yadda aka san mai gida na Nura M Inuwa. To na ga na koda dai kamar kwatankwacin, koda ban kai shi ba dai.
Eh, amma dai za a ce
dai duniya ta sani dai a abin nan ɗina. To shine burina sosai ga kowanne mawaƙi, kuma burin shi kenan na farko da za ka tambaya shine ya ga yayi suna a gefen dai sana'a. Shine.
To a gurguje yanzu, alal misali yanzu sana'ar waƙa wasu suka ɗauke ta kamar abu ne wanda ba na wanda ba abu ne wanda kila in ka ce kana waƙa za a kalle ka wani iri da sauransu. Wani irin kira za ka yi ga matasa da su tashi domin sana'o'i da kuma riƙo da irin wannan sana'a, tunda kai ga ka yanzu ga inda Allah ya kai ka da wannan sana'a?
To a harkar waƙa, kamar a ce industry gaba ɗaya, za ka ga duk yawanci wanda aka ce idan aka ce wancan ɗan fim ne ko aka ce wancan mawaƙi ne, wasu da yawa sai su ɗauka kamar duban ai ba mutumin kirki ba ne ba, mutumin banza ne da sauransu, wanda kuma ba haka ne ba. Ai ko a cikin malamai ma, a cikin malamai za ka ga akwai na ƙwarai, akwai kuma waɗanda za a ce dai wasu su suke ɓata wasu a kowane gurbi. Za ka ga wasu suke ɓata wasu. Ko a cikin mawaƙan za a samu maybe irin wasu ne za su ɓata wasu, sai a kamar duka ɗaya ne. A cikin malamai haka za a samu wasu suke ɓata wasu, sai a ga duka abin nan ɗin ɗaya ne a cikin kowace aƙida. To za ka ga irin wannan, ni ban cika damuwa da wai a ce ni mutumin banza ne, ba banza ba ne ba, ko mutumin kirki ne. Ni dai Allah ya riga ya san abin da ke cikin zuciya na, kuma ya san tare na da shi. To kuma ni na riga na san bana wani abu wanda bai dace ba. To shi yasa hankali na kwance, wannan hankali na baya tashi.
Kira ga matasa.
Sannan kuma ina kira ga matasa gaba ɗaya ma, matasa da su tashi tsaye wajen neman na kansu. Yanzu da an ce baka da, da zaran aka ce yanzu baka da, to kai ne a baka da. To kuma dai menene ya zama naka shine naka. Ko da a cikin gidanku ne ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya yake da, to kar ka yi kwance ka ce saboda ai ɗan uwanka yana da, ka tashi kai ma ka nemi naka.
Malam Sufiyanu, sai in ce mun gode da ka ba mu wannan lokaci a wannan studio muka tattauna da kai a cikin wannan tasha ta To me za wani sako gare ka ga masoyanka?
Ai to ni ma ina
Dan na san kana da ɗimbin masoya ba ma jihar Zamfara ba. Album na manta, album nawa ka fitar yanzu?
Eh, album biyu. Na farko shine dan 'Yar Makaranta, sai wannan Mai Haƙuri album.
Mai Haƙuri. To na ƙarshe menene saƙon ka ga masoyanka?
To saƙo na wurin masoya kamar kullum koyaushe ma shine ƙara godiya a gare su da irin soyayya da kuma ƙauna da suke nuna a gare ni. To shi yasa koyaushe har kullum bana da wanda ya kai mun su gaskiya. Koyaushe ina alfahari da masoyana kuma ina son su sosai sosai, kuma ina ƙoƙarin fitar da duk abin da zai sa su nishaɗi da kuma kwanciyar hankali, ina son shi.
To sai in ce mun gode ƙwarai Sai an jima.
Ai, ina godiya sosai. Na gode sosai.
Masu kallon mu, kun dai ga yadda wannan tattaunawar tamu ta kasance tare da Sufiyanu Shehu, wanda aka fi sani da suna Sufi LBG, wani matashi haziki mawaƙi da ke zaune a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Wannan shiri dai shiri ne na Mu Leƙa Mu Gani, kuma shiri ne a kasuwa. Idan kina so ko kana so mu tattauna da kai, za ku iya neman mu a shafin mu domin kiran mu, ko kuma kai mu da ka iya tura mana sako.
A madadin waɗanda suka taimaka min wannan shiri ya zo muku yadda yake a cikin kai tsaye a cikin wayoyinku, ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur ɗan kullum Gusau, nake cewa ku kasance da mu a wani makon. Na bar ku lafiya.
Mun gani ko yau ga ɗan kwali ya ja hula, banda soyayya me zai sa maza koka?
Mun gani ko yau ga ɗan kwali ya ja hula, banda soyayya me zai sa maza koka?